بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي دل على وجوب وجوده افتقار الممكنات، ثم الصلاة والسلام على محمد صاحب الآيات والبينات وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin alhadisul qudsi cewa ya abdi ati'ni takun misli taqulu lishay'i kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya kai bawana, kamun biyayya, kamun ta'a, sai ka zama irina. Ba wai Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin zaka zama irinsa bane 100%, a'a, ma'ana ana nufin zaka zama irinsa a gurin iko, a tasarrufi na wasu abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ne kawai yake da iko tasarrufi a cikinsa. Sannan wannan kuma ikon da zaka samu, zaka samu ne da rahman Allah maɗaukakin sarki. Allah subhanahu wa ta'ala cikin jin kansa da tausayinsa zai saka maka ta hanyar buɗe maka wata taska daga cikin taskarsa, albarkacin wannan kusancin da irtibaɗin da ka samu zuwa gare sa. To shine Allah subhanahu wataala yake nufi da cewa kamai kamun ta'a sai ka zama misali na. Taqulu li shay'in kun fayakun, kai ma sai ka ce ma abu zama, sai ya zama. Wata rana Abdulwahid bin Zaid ya ce muna tare da Ayub As-Sijistani, mun tafi wani ƙauye, mun kera sahara mun tafi, sai muka ga wani bagidajen mutumi kamar yadda suka kira shi, wani mutumin basit gashi nan haka. Sai muka kusata muke ce mai, ya kai wannan bakin mutumi, shin ka san ubangijinka kuwa? Sai ya kalle mu yake ce mana, kamar ni za ku ce ma na san ubangijina? Sai ya ɗaga hannu sai ya ce, ya Allah, ka mayar da wannan sandar da take hannuna ta koma zinari. Take kawai sai muka ga wannan sandar ta koma zinari. Sai muka fara mamaki, wannan ya kalli wannan, sai ya ce kun gani ko? Suka ce eh. Sai ya ce to ya Allah, ya yi addu'a ya ce Allah, ka mayar da wannan abin ya koma itace yadda yake. Sai wata ke wannan zinarin ta koma itace. Sai muka ruɗe, sai muka fara jin kunyan wannan mutumin saboda maganin da muka faɗa ne. Shi yasa kar ka ga mutum gashi nan ka rena shi, baka san wani irin alaƙa ce take tsakanin shi da Allah maɗaukakin sarkin shi ba. Sai muka ce mai, bawan Allah, dan Allah kana da ɗan abin taɓawa, muna jin yunwa, mun sha tafiya kaza kaza da sauransu. Sai ya ɗaga hannu ya addu'a, sai ya nuni zuwa ga hannunmu. Muna duba hannunmu kawai sai muka ga ga wata zuma nan ta bayyana a hannunmu. Sai muna ta mamaki, zuma. Sai ya ce to ku sha da izinin Allah, ku sha daga cikin rahamar Allah. Sai muka sha zuman nan. Ayyub As-Sijistani yake cewa da muka sha wannan zuman, ba mu taɓa jin zuma mai daɗi irin ta ba tunda muke shan zuma. Kun gani? Saboda haka ɗan uwa, kar ka ga mutum hakan nan kai tsammanin wai saboda kai kana kwana cikin zunubi da saɓon Allah ka ɗauke shi ba komai ba. Ba kyau ka ihtiqarun mutum, wala Allah yana da wani matsayi a gurin Allah ta yanda idan ya adda Allah ta'ala zai amsa. In ya fushi da kai sai Allah ta'ala ya fushi da kai. Shi yasa ake so ko da wani lokaci ka zama mai girmama kowa tare da ka tauye ma kowa haƙƙinsa ba, kuma ba tare da ka ci mutuncin kowa ba. Ka zama mai kankan da kai domin Allah subhanahu wataala yana son masu kankan da kai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.